Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Rashin Sani Ya Fi Dare Duhu, wallafar Hawa Usman Jidda. Bayan Hana ya tafi, kai tsaye ɓangaren Halan suka nufa. Tana kicin tana aikin abincin dare suka shiga, amsar aikin suka yi suna yi. Sana na sanar da ita yadda suka yi da Hanash, ita ma Halan sosai ta goyi bayan tsarin da suka yi. Sai da suka gama girkin kana suka yi ɓangaren Mamu. Suka sanar da ita komai, ita ma ta ji daɗin hakan, don haka ta tashi ta nufi ɓangaren Juju ta sanar da ita. Ita da yake bata cewa komai sai dai ta bi su da addu'a kawai. Shi ma Hanash yana komawa gida ya sanarwa da Mimi da Papu yanda suka yi. Ta ce, "Eh, gaskiya wannan tsarin yayi. Wane ne ya kawo tsarin?" Baki ya taɓe ya ce, "Sana." Yana faɗa ta gane wacce ba sa shiri ce, ta yi dariya ta ce, "Kai, amma yarinyar tana da hankali da tunani, wallahi har na ji ta burge ni." Hanash ya ce, Mimi kenan, baki san wace ce Sana ba." Ta yi murmushi ba tare ta ce masa komai ba. Ya ce, "Mimi, ya maganar lefe?" Ta yi murmushi ta ce, "Insha Allah sati mai zuwa za a kai, kaga saura sati 3 kenan lokacin ko?" Ya amsa da Allah ya kai mu, ta ce, "Amin ya Allah." Sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba, rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Dukkan abin da aka sanya wa lokaci komai daren daɗewa sai ya zo ko da shekaru dubu ne. Yau gaba ɗaya gidan Harɗa family ya kace mai da girke-girken tarbar 'yan kawo lefe. Kasancewar yau ne ranar kawo lefen, sosai ake ta aikin girki, an shirya abinci da snacks kala-kala. Manya-manyan tire aka shirya wajen guda 30 ɗauke da samosa, spring rolls, pepper chicken, donut, meat pie, cincin da sauransu. Duk an yi wrapping ɗinsu da foil paper. An ajiye su a gefe waɗanda za a ba wa masu kawo lefen idan sun tashi tafiya a matsayin tukwici. A ɓangaren Mamu aka shirya karɓar lefen, don haka su Kulut suna ɓangaren Halan, yayin da gaba ɗaya mutanen gidan suka hallara a part ɗin Mamu ana jiran su. Wajen ƙarfe 5 na yammaci lintsima lintsiman motoci suka fara yin fakin a harabar gidan. Haɗaɗɗun mata 'yan boko suka fito, Sahalan ne suka yi musu iso har zuwa part ɗin Mamu. Aka tare su hannu bibbiyu cikin sakin fuska. Saitin akwatuna ne guda biyu aka shigar da su ɓangaren Mamu, jama'a 'yan karɓar lefe suka shiga buɗawa. Komai na cikin akwatin dozin biyu ne, har da key ɗin sabuwar mota da tiket ɗin America da Dubai na zuwa honeymoon. Kowa ya yaba da lefen sosai. Bayan an gama ganin lefen ne aka shiga cin abinci da shaye-shayen drinks. Da suka tashi tafiya aka ba su waɗannan trays ɗin ɗauke da snacks. Sosai ta kowane ɓangare aka shiga shirye-shiryen biki haikan. Mamu ta dage sosai wajen shirya ɗiyarta. Ta shiga tsuma ta da magunguna kala-kala. Aka fara yi musu gyaran jiki, dilka da kuma halawa. Daga Sudan Mamu ta ɗauko mai gyaran jikin Sana da Kulud. Aiko nan da nan suka shiga sheƙi suna ƙyalli, kyawunsu ya ƙara fitowa sosai. Tunda biki ya taho ga dangadan, Sana ta daina zuwa makaranta saboda sun yi busy da yawa, kullum suna faman yawon kasuwa. Har Halan ba ta zama, kullum tana nan da can. Bayan an bugo invitation card, Kulud ta miƙa wa Sana ta ce, "Ga su nan, ko kina da wanda zaki gayyata ɗaurin aure?" Sana ta ce, "Ba ni da wanda zan gayyata." Kulud ta ce, "Har Samoli?" Ta yi maganar idonta yana kan wayarta. Sana ta zaro ido waje ta ce, "Wa kika ce?" Kulut ta ce, "Samoli na ce." Ta yi maganar idonta yana kan wayarta. Sana ta jefa mata filo ta ce, "Kin yi magana kamar ba ke kika yi ba ko?" Kulut ta ce, "To menene a ciki? Cewa ne ki gayyato Samoli ya zo ɗaurin aure. In kuma ba za ki gayyace shi ba, ni zan kai masa IV da kaina." Sana ta ce, "Tab, so kike ya samu damar ce min mutunci kenan ko?" Kulut ta ce, "Dan Allah ki gayyace shi mana." "Ke, wai menene haka ne? Allah ba zan gayyace shi ba." "Shikenan, ni zan gayyace shi," cewar Kulut. "Kuma Allah sai kin raka na har ofis ɗinsa gobe na kai masa." Sana ta ce, "In dai wannan ne babu damuwa. Mu je zan raka ki, Allah ya kai mu goben." Kulut ta amsa da amin. Washe gari wajen ƙarfe 10 na safe suka shirya suka nufi BUK, har cikin makarantar Arif ya kai su. Ya ce, "Na tafi ko na jira ku?" Sana ta ce, "No, ba daɗewa za mu yi ba." Ya ce, "Okay, babu damuwa, ina jiran ku." Sana na sanye da riga da skirt na atamfa, ɗinkin yayi masifar yi mata kyau, ya bi jikinta. Ta yafa mayafi a kafaɗarta. Sai sheƙi suke yi, dama abinka da masu kyau, balle kuma yanzu an ƙara da gyaran jiki har kala-kala. Sai sheƙi suke suna ɗaukar ido. A ƙofar ofis ɗinsa suka tsaya. Sana ta kalli Kulut ta ce, "Sai kin yi knocking ko?" Kulut ta yi murmushi ta ce, "Tarihi ya maimaita kansa kenan." Sana ta ce, "Me fa?"
Kulut ta ce, "Kin manta a Roni mun taɓa yin irin haka?" Sana ta yi dariya ta ce, "Haka ne, ranar da kika matsa sai mun je ko?" Kulut ta yi murmushi kana ta yi knocking haɗi da yin sallama. Tunda suka tsaya, Samoli na hango su ta cikin glass yana kuma jiyo hirarrakin su sosai, ya ƙura musu ido yana kallon su. Muryarsa a daƙile ya ce, "Waye?" Still idonsa na kan su ta cikin glass. Rolling idanuwanta ta yi tare da taɓe baki, Kulut ta yi murmushi ta girgiza kanta ta ce, "Sana ce." Sana ta zaro ido waje ta ce, "Me yasa zaki ce ni ce ba zaki ce ke ba?" Kulut ta ce, "Yadda zai fi ganewa mana, idan na ce masa Kulut ce sai ya yi dogon nazari kafin ya gane. Amma da na ce Sana zai fi sauran ganewa." Duk abin da suka yi yana jin su. Cikin izza ya ce, "Wace ce Sana?" Sana ta kalli Kulut haɗi da zare mata idanu, ta yi mata alamar kin gani ko? Kulut ta ce, "Sa ni ce Kulut Rawan, ɗalibarka. Shigo," ya faɗa a taƙaice. A zaune suka same shi akan sofa, Kulut ta durƙusa har ƙasa ta gaida shi, ya amsa fuskarsa a sake ya ce, "Masha Allah, su Kulut an girma." Ta yi murmushi, Sana na daga tsayin ta ce, "Ina wuni?" Banza yayi da ita, bai ko kalli inda take ba. Kulut ta kalli Sana ta ce, "Ki bashi to." Sana ta ce, "Au," kana ta ciro IV daga cikin jakarta ta miƙa masa, ya karɓa ba tare da ya kalli inda take ba. Kulut ta ce, "Katin ɗaurin aurenmu ne, shine na ce kai za mu fara gayyata." Katin ne ya subuce daga hannunsa, ya yi saurin ɗauka cikin fara'a ya ce, "Masha Allah, na taya ki murna, Ubangiji ya sanya alkhairi." Kulut ta kasa amsawa sai Sana ta ce, "Amin." Bai ko kalli inda take ba, Kulut ta ce, "Sa, kullum sai na tambaye ka." Yayi murmushi ya ce, "Ayya, ni ma ina sane da ke, na so na tambaye ki, sai dai babu wanda zan tambaya." Sana ta gane abin da yake nufi da ita yake, wato girman kansa ba zai bar shi iya tambayar ta ba. Kulut ta yi murmushi ta ce, "Sa, dan Allah ka zo." Ya ce, "Insha Allah zan zo, wane ne angon?" Sana ta ce, "Wannan wanda ya shigo ofis ɗinka sau biyu unexpected, ba tare da ka bashi izini ba." Ya gane wanda take nufi, wanda ya shigo ya gan shi yana goge mata hancinta. Amma sai ya yi kamar bai ji ta ba, ya kalli Kulut ya kuma cewa, "Wane ne angon?" Kulut ta yi murmushi ta ce, "Sunansa Hanash Wasif." Samuel ya ce, "Allah ya kai mu," suka amsa da amin. Sana na tsaye ji take kamar za ta fashe saboda disgin da ya yi mata. Sana ta kalli Kulut ta ce, "Sai ki tashi mu tafi ko?" Kulut ta kuma yin murmushi kana ta yi wa Samuel sallama suka fita. Suna fita ya buɗe Ivan ya ga saura kwanaki 4 ne ɗaurin auren. Sana ko masifa ta yi wa Kulut wai ta kawo ta an wulaƙanta ta. Ana saura kwana 2 ɗaurin aure, 'yar Sudan ta zana musu ƙunshi mai matsiyacin kyau. Aka gyara musu gashin kansu suka fito ɗas da su kamar amaren Indiyawa. Ranar Alhamis aka yi walima, ana gobe ɗaurin aure. Hanash kin zama gida ɗaya yayi da su Mami, ɗaya daga cikin gidajen Papu da ke Nasarawa GRA Kano aka gyara. Gidan yayi masifar haɗuwa. Abba yayi bajinta don zagewa yayi sosai ya fitar da ‘yarsa kunya, daga China yayi odar komai, hatta da cokali daga China aka shigo masa da shi. Royal bed ɗaya aka saka, sai Dubai bed ɗaya da Italian bed guda ɗaya, ya kama 3 bedrooms kenan. Sai kuma kicin wanda ya gaji da haɗuwa tare da dining area. Gidan kam ya haɗu iya haɗuwa. Ranar Juma'a aka shirya za a ɗaura aure da safe. Da yamma a yi wa'azi sannan a kai amarya. Ranar Friday da misalin ƙarfe 10 na safe dubban mutane suka shaida ɗaurin auren Kulut Rawan da kuma Hanash Wasif akan sadaki naira miliyan 1. Da ƙyar Abba ya karɓi sadakin. Dan shan matarsa ma suka yi, Ango Hanash sanye yake cikin wata shadda wacce akalla kuɗinta zai kai 300,000. Takalmi da agogonsa duk designers ne, sai gaisawa yake da mutane. Idansa ya sauka a kansa Aryan Molly, wanda ke tsaye yana gaisawa da mutane shi ma fuskarsa ɗauke da fara'a. Jiya ya ransa ya ɓaci, wato sai da wannan shegiyar yarinyar ta gayyato min abokin fasikancin ta wajen ɗaurin aure, ya faɗa a cikin ransa. Samuel na sanye cikin normal yard fari tas. Kana iya hango singlet ɗin jikinsa, ya yi masifar kyau sosai, yana niyyar shiga mota Arif ya hango shi, ya ƙarasa wajensa da sauri. Hannu Arif ya miƙa masa suka gaisa kana ya ce, "Malamin su Sana ko?" Dan ya san shi tun a Roni ya kuma gane shi. Murmushi Aryan ya yi kana ya ce, "Eh." Arif ya ce, "Mu shiga daga ciki mana." Samuel ya ce, "No, ba sai na shiga ciki ba, tafiya zan yi." Arif ya ce, "No please, ka shiga daga ciki, na turo maka so ku gaisa ko?" Da ƙyar Samuel ya yarda ya shiga ciki. Part ɗin siya ne babu kowa, don haka can Arif ya nufa da Samoli. A falo ya zaunar da shi, kana ya ce, "Bar na je na turo maka su." Samoli ya amsa da to. Sana da ta shiga wanka a ɓangaren, kasancewar sauran ɓangaren duk a cike yake da jama'a. Ta fito ɗauke da guntun towel, hannunta riƙe da wani towel ɗin tana tsane ruwan kanta. Gashi kanta duk ya mammanne mata a jiki. Tana ta faman rera waƙa abinta tana rawa. Kwata-kwata bata lura da Samolu ba, shi ko tun da ta fito daga ban ɗaki idonsa yake kanta. Hannu Raya ta ɗauka ta gyara gashin kanta, ta yi masifar kyau. Kana ta fara shafa lotion a jikinta, tana shafa man tana rawa da ɗan tsalle. Tana yarfar da gashin kanta tana ci gaba da yin waƙarta.
Sai da ta fesa body spray a jikinta ta ɗauko kaya za ta saka, ta ji muryarsa can ƙasan maƙogaro ya ce, "No please," ya faɗa kamar mai koyon magana. A firgice ta juyo don ta tabbatarwa da kanta gaskiyar abin da ta ji. A zaune ta gan shi a kan sofa, idanuwansa sun canja kala, sun yi masifar yin jajir kamar gauta. Wata mahaukaciyar gigitacciyar ƙara ta saki wanda gaba ɗaya gidan sai da ya amsa. Daidai lokacin Hanash ya shigo falon, Samuel gyara zamansa yayi, ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya yana bin dukkansu da kallo. Hanash dubansa ya kai kan kayan Sana da ke zube a ƙasa, kana ya bi ta da kallo tun daga sama har ƙasa. Kansa ya girgiza kana ya ce, "Allah ya kyauta," ya juya ya fita, yana tunanin me yasa Kulut ta kira shi ta ce saɗa wannan ɓangaren. Kiran Kulut ne ya shigo wayar Hanash, sai da ya ɗan saita kansa kana ya ce, "Hello Mrs. Hanash." Murmushi ta yi kana ta ce, "Please ka ɗan jira, ina zuwa yanzu ɓangaren." Da sauri ya ce, "No, ni ba zan je ba, ina cikin mutane, ki bani nan da minti 20, idan na gama zan kira ki." Ya faɗi hakan ne idan kwata-kwata baya son ɓata musu wannan muhimmiyar ranar mai cike da tarihi gami da farin ciki. Dan ya san muddin Kulut ta ga abin da ya gani yau sai Allah, ya san za ta kasance baƙar rana ko mummunar rana a gare ta, wanda shi ba zai taɓa son ranar auren ta zame mata baƙar rana ba. To Kulut kawai ta ce kana ta kashe wayar. Hanash na fita, Aryan Moli ya miƙe cikin takunsa na isa da takama ya nufe ta. Tsaye take cak, ta kasa koda motsi, ganin ya nufo ta ne kai tsaye yasa ta saurin juyawa da gudu za ta shiga bedroom. Cikin zafin nama ya yi riko ta. Baki ta buɗe tana niyyar yin ihu, yayi saurin sanya hannu ya rufe mata bakinta, tare da tura ta jikin bango ya matse ta. Still hannunsa na kan bakinta. Ido suka zuba wa juna na tsayin lokaci, yayin da gaba ɗaya jikinsa na ke kyarma. Ga ba damar yin magana don ya rufe mata baki. Matse ta ya ƙara yi sosai a jikin bangon, yana ci gaba da kallon ta ido cikin ido. Muryarsa can ƙasa ya ce, "Wai ke me yasa baki da kunya ne?" Da ido ta yi masa alamar me na yi? Ya ce, "Abin da kika yi yanzu." Da idonta ta kuma bashi amsar, "A gidanmu fa nake." Ya ce, "Okay," tare da ɗage kafaɗarsa irin I don't care ɗin nan. Sakinta yayi ya juya zai tafi. Tsaki ta ja tare da rolling idanuwanta, ta girgiza kanta ta juya da niyyar shiga bedroom. Santsin tiles ne ya kwashe ta, ta yi baya za ta faɗi. Cikin zafin nama Samoli ya yi saurin tare ta, ta faɗa jikinsa. Tana niyyar sakin ihu ya ƙara rufe bakinta. Ido Sana ta zazzaro waje tana ƙoƙarin hankaɗa shi baya, amma ina, ta kasa. Domin namiji da mace ba ɗaya suke ba, yadda take kallon sa ido cikin ido, idanuwanta duk a waje, ya sa shi sanya ɗaya hannun ya rufe mata idanuwanta. A hankali shi ma ya rufe nasa idanuwan. Sai da ya gaji dan kansa kana ya sake ta, haɗi da zame hannuwansa ya rufe mata idanu, ya ƙura mata ido sosai na tsayin lokaci. Haɗi da zame hannunsa da ya rufe mata ido, ya ƙura mata ido na tsayin lokaci, suna kallon kallo. Gaba ɗaya kamanninsu sun gama sauyawa, idanuwansa sun rikide sun koma asalin jajaye, duk da sanyin esin da ke falon, gumi karyo masa yake yi ta ko'ina. Ita ma ido ta ƙura masa tana mamakinsa yanda lokaci ɗaya yanayinsa ya sauya, ganin yanda yake kallonta ya sa ta bi idonsa ta ga inda yake kallo. Jikinta ya ƙura wa ido, a tsorace ta zaro ido waje don ita ta ma manta daga ita sai towel a jikinta. Nuna shi ta yi da yatsa haɗi da yin kwafa ba tare ta ce komai ba ta shige bedroom ɗin. Murmushi ya yi tare da girgiza kansa, ya cusa hannunsa a cikin kwataccen gashin kansa kana ya yi hanyar fita. Samoli yana niyyar fita Kulut ta shigo, fuskar ta ɗauke da murmushi. Baya ya ja ya ɗan bata hanyar shigowa. Kulut ta shigo ciki tana murmushi ta ce, "Sa, da tafiya za ka yi baka gan mu ba?" Murmushi ya yi kana ya koma ya zauna ba tare da ya ce mata komai ba. Ita ma Kulut ɗin zama ta yi akan sofa. Kulut za ta yi magana Arif ya shigo tare da 'yar aiki ɗauke da tire. A gaban Samoli ya umarce ta da ta ajiye. Kana ya zauna kusa da Samoli. Arif ya kalli Kulut ya ce, "Ina Sana?" Kulut ta juya tana ɗan dube-dube kana ta ce, "Ni ma ita nake nema. Rabona da ita na kai one hour." Arif yana ƙoƙarin yin magana Sana ta fito cikin arniyar kwalliya, sanye take cikin riga da skirt na material lace, yayi masifar yi mata kyau. Ɗinkin yayi ɗas a jikinta, fuskarta ta sha makeup. Da sauri Arif ya zuba mata idanu, cikin ransa ya ce, "Love of my life." A hankali Samoli ya ɗaga kansa ya kalle shi don ya ji abin da Arif ya ce. Tana murmushi ta ƙaraso ta zauna kusa da Kulut. Kulut ta yi murmushi ta ce, "Kin yi kyau sosai mai Sana." Arif ya ce, "Ai dama ita mai kyau ce ko ba makeup." Samoli ya taɓe bakinsa haɗi da mayar da kansa gefe. Sana ta yi murmushi ta ce, "Da gaske yaya?" Arif ya yi dariya ya ce, "Kina da kyau sosai ma, ga ki da manyan ido farare tas masu ɗaukar hankali, ga dimple, sannan ga wushirya da fararen haƙora a jere, ga dogon baƙin gashi har gadon baya, ga."
Ɗan tari Samoli ya yi don kwata-kwata ba son hirar nan yake yi ba. Sana ta yi murmushi ta ce, "Thank you, yaya." Karab idon Kulud ya sauka akan kayan Sana, ido ta zaro haɗi da kallon Sana, da ido Sana ta yi mata alama da me, ita ma Kulud da ido ta nuna mata pant ɗinta da bra. Ido Sana ta zaro da satar kallon Arif da Samoli, wanda duk abin da suke yi yana kallon su. Sana ta yi yaƙe, kana ta sanya ƙafa za ta ture su. Kulut ta zaro ido haɗi da girgiza mata kai. Sana ta cije haƙora haɗi da zaro ido. Ta motsa laɓɓanta ta yanda babu wanda zai gane abin da ta ce. "Ya kike so a yi to?" Kulut ta ce, "Kina taɓawa za su gani." Arif ya ce, "Me?" Dan ya ji abin da Kulut ɗin ta faɗa. Da sauri suka yi murmushin yaƙe, kana suka ce babu komai. Sana ta kuma cije haƙoranta alamar kin gani ko? Kulut ta ce, "Me?" Arif ya ce, "Wai a ina?" Suka kuma yin yaƙe haɗi da cewa babu komai. Sana ta yi rolling idanuwanta ta ce, "Ki kwashe," ta faɗa yanda babu wanda zai ji ta. Da ƙarfi Kulut ta ce, "Tab, ni?" Arif ya kalle su tare cikin alamar tambaya. Samoli yana sane da dukkan abin da suke yi, basarwa kawai yayi tare da kau da kansa gefe. Ganin yadda duk suka yi tsuru-tsuru ya sa Samoli yin murmushin gefen baki, kana ya miƙe. Da sauri Arif ma ya miƙe, Sana na ganin sun miƙe ta yi saurin sa ƙafa ta tura su ƙarƙashin sofa. Ajiyar zuciya suka sauke a tare, kana su ma suka miƙe. Hannu Samoli ya miƙa wa Arif suka yi musabaha, kana ya ce, "To ni zan tafi." Arif ya yi dariya ya ce, "Okay, mun gode sosai." Kana ya kalli su Kulud ya ce, "Mai Sana, ku raka shi." Sana ta turo baki, kana ta ce, "Yaya, shi fa ba yaro bane, ai ya san hanya." Kulud ta ce, "Sana." Sana ta kalle ta, kana ta yi gaba. Aryan ya yi murmushi, kana ya fita. Kulud ta bi bayansa. Suka jera da Sana suka bi bayansa. Sun kusa isa bakin motarsa, Halan ta kira Kulud. Kulud ta kalle shi ta ce, "Sa, mun gode sosai, Allah ya nuna mana naka. Allah ya mai da kai gida lafiya." Murmushi ya yi mata, kana ya ce, "Amin." Kulud ta juya za ta tafi, Sana na ƙoƙarin bin bayanta. Kulud ta ce, "Ki je ki raka shi mana." Sana ta turo baki ta ce, "Ni dai a'a." Kulud ta ƙura mata ido haɗi da cewa, "Sana." Sana ta kuma turo baki, kana ta bi bayansa. Yana sane da tana biye da shi amma bai ko juyo ba. Ya shiga motarsa ya fige ta kamar zai taka ta. Ta bi motar da harara, kana ta ja tsaki ta juya ta koma cikin gida. Hanash na tsaye yana kallon dukkan abin da suke yi. Ya ja tsaki kana ya ce, "Dan jaraba ba za a iya haƙuri na yau kaɗai ba, sai an zo har gida an yi. Iskancin ma yanzu ya wuce a yi shi a makaranta." Bayan salar la'asar, malamar addini ta zo ta yi wa'azi akan zamantakewar aure. Ta yi musu nasiha sosai mai ratsa jiki da jijiya. Sosai nasihar ta shiga jikin dukkan wanda ya halarci wajen. Tun daga wajen wa'azin Sana da Kulut ke ta faman kuka kamar ransa zai fita. Dama mutane sun san za a yi haka, don kowa ya san rabuwar da Kulut da Sana akwai ganin ikon Allah. Ɗakinsa suka shiga suka rufe suna ta faman cin uban kuka. Ana yin salar magariba Abbu ya aiko a kira masa Kulut da Sana. Babban falon gidan Halan ta shigar da su, inda suka iske kowa da kowa har da kakanninsa a ciki. Faɗa aka yi wa Kulut sosai akan zamantakewar aure. Kusan kowa sai da ya yi mata faɗa, inda zuciyar kowa ke cike da tsantsar tausayin su, musamman ma Sana. Abu ya kalli su Mamu ya ce, "A faɗa wa mutane babu kai amarya. Sunna zan yi, ni da kaina zan kai ‘'yata ɗakinta. Daga ni sai Mamu, Halan da kuma Sana. Duk mai son zuwa ya je daga baya." Didi ya yi murmushi ya ce, "Wa ma zai je, uba da kansa zai kai ‘ya ɗakin miji." Abu ya yi murmushi ya ce, "Eh, sunna za mu raya." Kana ya kalli Halan ya ce, "Ku je ku shirya, nan da minti 10 za mu tafi." Kulut da Sana na jin haka suka ƙara fashewa da sabon kuka. Halan ta miƙe riƙe da su ta fita. Ba su fi minti 10 ba suka fito riƙe da juna gamgam suna ta kuka har suka sanya zuciyar mutane karyewa. Motar Abba suka shiga, Sana da Halan suka saka Kulut a tsakiyarsu, Abu da Mamu na gaba. Tunda suka shiga cikin motar baka jiyo komai sai sautin kukansu, sun riƙe juna tamkar za a raba su har abada. A harabar gidan Kulut, Abu ya yi fakin suka fito. Abu da kansa ya riƙe hannun Kulut ya shigar da ita cikin gidan. Da suka zo shiga min cikin gidan, Abu ya tsaya bakin ƙofar shiga, ya shiga biya mata addu'a, Kulut na maimaitawa. Kana ya ce, "Ki shiga da ƙafar dama." Bismillah ta yi, kana ta shiga da ƙafar dama. Zama Abu da Mamu suka yi akan sofa, yayin da Kulut, Sana da Halan ke zaune akan Italian carpet. Addu'o'i Abu ya yi, kana ya sake yi mata faɗa sosai, sai da ya gama ya kalli su Halan ya ce, "Ku tashi mu je." Mamu da Halan suka miƙe amma banda Sana. Kulut ta rirriƙe ta gamgam suna ci gaba da kuka. Abu ya kalli Sana cike da tausayawa ya ce, "Tashi mu tafi." Cikin muryar kuka Sana ta ce, "Abu, zan tsaya saboda siyan baki, tunda ba mu da wasu ƙawaye, dole ni zan jira." Shiru Abbu yayi, kana ya ce, "Okay." Har ya kai bakin ƙofa ya juyo ya ce, "Kar ki sake ki kwana, dan wallahi idan kika kwana sai ranki ya ɓaci." Ya bata umarni. Cikin muryar kuka ta amsa da to, kana su Abba suka fita.
Shiru Abbu kawai yayi yana driving, amma a ƙarƙashin zuciyarsa yana mugun tausayawa Sana, yayin da ita ma Mamu da Halan tunanin da suke yi kenan har suka isa gida. Sabu na fita, Sana ta kalli Kulu cikin muryar kuka ta ce, "Yanzu shikenan ba za mu ƙara kwana tare ba, ba za mu kuma cin abinci mu yi wasa tare ba." Kulu ta ce, "Me yasa?" Ta faɗa har lokacin kuka take yi. Sana ta ce, "Gashi kuwa aure ya raba mu, daga yau ne kaɗai zan rinƙa kwana, ni kaɗai zan rinƙa yin komai a rayuwata." Kulut ta ce, "To ni ɗin mutuwa nai?" Sana ta ce, "Ai ko baki mutu ba, aure ya raba mu. Shikenan mun yi nesa da juna," ta faɗa cikin matsanancin kuka. Kulut ta ce, "Dan Allah mai Sana, ki daina kukan nan haka." Ta faɗa ita ma tana ci gaba da nata kukan. Sana ta ce, "Ai dole ne na yi kuka Ulodina, daga yau zan kasance komai nawa ne ni kaɗai. Gwara ke kina da mijinki wanda zai riƙa ɗebe miki kewata, amma ni babu kowa." Kulut ta ce, "Duk duniya babu mai ɗebe min kewarki mai Sana, you still alone in my heart, baki da kishiya a zuciyata, har yau har gobe ke kaɗai ce." Murmushi Sana ta yi tana goge wa Kulut hawaye ta ce, "Thank you so much." Kulut ta ce, "Na yi miki alƙawarin har abada babu abin da zai raba mu ko kuma ya shiga tsakaninmu." Sana ta ce, "Ni ma na yi miki alƙawarin ba zan taɓa barin ki ki yi kuka ba." Kulut ta yi dariya kana ta goge mata hawayenta. Hanash bai shigo gidan ba sai ƙarfe 9 na dare dan yayi tsammanin 'yan kawo amarya ne suka kawo ta. Shi kaɗai ya shigo, kasancewar shi ma ba wasu abokai ne da shi ba, riƙe yake da ledoji, fuskarsa ɗauke da murmushi. Ganin Sana ya sa shi yin turas, kana ya ƙaƙaro murmushin dole ya ce, "Ana nan ana ta faman kukan ko? Ni dai a taimaka min kar a yi ciwon kai." Kulut ta ɗago jajayen idanuwanta ta kalle shi, ganin ya shigo shi kaɗai ya sa Sana cewa, "Ango, ina 'yan siyan bakin?" Murmushi ya yi kana ya ce, "Ba ni da abokai ai." Tana miƙewa tsaye tana goge fuskar ta ce, "Aiko na tsaya ne saboda kar 'yan siyan baki su zo su iske babu kowa." Ya ce, "Okay, shikenan, sai ki kwana a nan." Sana ta zaro ido ta ce, "In kwana a ina? Abba ya ce kar in sake in kwana." Hanash ɗan yi shiru kana ya ce, "Okay, shikenan, mu je na maida ki gida." Kulut na jin an ce za a mayar da Sana gida ta ƙara fashewa da matsanancin kuka. Jikinsa ya jawo ta ya rungume ta yana goge mata hawayen, babu wani jin kunyar Sana. Cike da mamaki Sana ta kawar da kanta gefe, Kulut ta yi saurin ƙwace jikinta, ta ruga da gudu ta rungume Sana gamgam. Da ƙyar Hanash ya sa Kulut ta saki Sana. Da ƙyar Hanash ya sanya Kulut ta saki Hana, dukkaninsu suna ta faman kuka kamar za su mutu. Da gudu Sana ta fita daga falon tana ci gaba da kuka. A harabar gidan ta tsaya haɗi da jingina a jikin motarsa. A hankali ya tako wajen cikin takunsa na izza. Ya zuba mata ido ya ce, "Kina tunanin zan ɗauke ki a motata ne?" Ya faɗa yana yi mata wani irin kallo mai cike da ƙyama. "So, idan ma kina tunanin hakan ki daina, dan ban taɓa ɗaukar mazinaciya fasika a cikin motata ba. Wallahi kin bani mamaki, duk irin tarbiyyar gidanku da halin mutunci da kirkinku, amma ke kin fita zakka saboda tsabar ke ƙwararriyar karuwa ce. Duk iskancin da kike yi a cikin makaranta bai ishe ki ba sai kin kawo ƙato har cikin gidan ubanki ranar ɗaurin auren ‘yar uwarki ko? Haba, ashe shi yasa baki da kunya kwata-kwata. Na yi mamakin yadda kika iya ɗaga hannu har kika mari cikakken namiji kamata, kuma akan titi a cikin bainar jama'a. Ina ‘yar mutunci za ta iya irin haka? Ai dama idan ka ga haka sai riƙaƙƙun karuwai, banza ‘yar iska kawai. Wallahi da na ɗauke ki a motata, gwara a sace gaba ɗaya motocin da na mallaka. Kuma ba za ki kwanar min a cikin gida ba tunda ba gidan ubanki ba ne, sai ki kira shi abokin fasikancin naki ya maida ki gida. Kin ga kun sake samun wata damar kenan, kuna iya yin abun kuma a cikin mota." Ya ƙarasa maganar yana kallon ta cike da ƙyama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama kallon da Hanash yake yi mata kenan, ta faɗa a cikin ranta, wato kallon karuwa mazinaciya fasika yake yi mata. A hankali ta shiga tunani, tabbas ya ganta da Samola har sau uku. Na farko ya ganta kwance akan tebul ɗin ofis ɗinsa babu ɗan kwali, ya kuma ɗage mata riga. Na biyu ya gansu cikin wani yanayi, har Samoli na goga fuskarsa a tata, kuma tana sanye da kayansa. Na uku ya ganta ɗaure da towel a gabansa, tabbas dole ne yayi zargin wani abu, tunda su ba ma'asumai ba ne, dole yi tunanin akwai wani abu a tsakaninsu, tunda shi ma ɗan adam ne kamar kowa, yana da zuciya kamar ta kowa, mai saka alkhairi da sharri, dole zai yi musu mummunan zato, tunda shi ba daban yake da kowa ba, saboda ko ita ce ta kama shi da mace kamar yadda ya ganta da Samoli, dole za ta yi masa mugun kallo, kuma ko shi Samolin idan ya ganta da wani kamar yadda Hanash ya ganta, dole zai yi zargi, musamman ma a ce har sau uku.
Ɗaya daga ciki kuma fuskarsa tana haɗe. Kuma su ba waliyai ba ne, sai lokacin wasu abubuwa da dama suka shiga dawo mata a cikin kanta. Ashe lokacin da ya ce waɗanda suke yin haramtacciyar soyayya ma ba sa ɓoyewa ko kuma jin kunya, ashe da ita yake. Ashe saboda wannan dalilin ne ya rungume Kulut a gabanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta faɗa haɗi da rintse idanuwanta don ta san ba ta da bakin wanke kanta. Ta san duk duniya duk wanda ya ganta haka dole yi tunanin wani abu. Ta san ko mamu da Abu da suka haife ta suka fi kowa sanin halinta da ciwonta, idan suka ganta kamar yadda Hanash ya ganta dole su yi zargin akwai wani abu. Tabɗijan, ta faɗa a cikin ranta, tana jin zafin abin, tana jin tukukin baƙin ciki a zuciyarta. Ya salam, ta kuma faɗa idanta a rintse, hawayen baƙin ciki da takaici na zubo mata. A hankali ta buɗe idanuwanta ta gan shi still yana tsaye harɗe da hannuwansa yana kallanta. Hawayenta ta goge ta kalle shi ido cikin ido, haɗi da nuna shi da yatsa. Cikin rashin tsoro da tsiwa ta buɗe baki za ta yi magana, alƙawarin da ta yi wa Kulut ta tuna. Na yi miki alƙawari daga yau har abada dukkan abin da zai yi min ba zan kuma ramawa ba. A hankali ta sauke hannunta da ta nuna shi da shi, kana ta juya za ta tafi. Murmushi Hanash ya yi mai sauti kana ya ce, iskanci da fitsarar naki da kika saba za ki yi kuma a nan? Ba tare ta juyo ta yi magana ba ta fice daga gidan. Murmushin jin daɗi ya yi kana ya juya ya koma cikin gida. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade